Wata yar aikin gidan kan ga ganda sai gama ta fi uwar gidan sura. Shikenan sai a zo ana maka azaba. Haka ake yi. Kana kallo wani yaro ya zo daga wancan anguwan kawai shikenan dan ya fika tilawa, kawai ga tilawa kana yi a gidan. Ni na kasa gane irin waɗannan abubuwa, wai kiri-kiri matanka sai ta riƙa samun ka dokan ta ɓaci. Mun gano wannan kwala kuma ta ba ku kyauta wallahi. Sai ki rabu da shi. In ya ce zai auro sai ki ce to mai gida ka auro wancan mana. Hawa yan nawa to kin gane bai su, sai ki rabu da shi. Amma ka auro wancan man da ka je kai mana kwashe-kwashe da mugun da baka sani ba gara wanda ka sani. A'a, kina ganin ba matsala, wallahi so yake yi. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Wallahi sai ki mulkin ki yanda kike so. Amma ai wallahi ni mai gina da yimin kishi ya gare ya je ya zina. Ƙarya kike, ba ƙaunan shi kike ba, munafukar Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan abin da waɗancan maguzawan Iran suke faɗi, wata nan tana cewa haba ka ji gaskiya. Ni na san matan da ta tada bala'i dan ya ga 'yar aikin gidan zai aura, ta yi tsiyan da ya sake ta ya aure yarinyar. Daga baya aka ba shi haƙuri ya dawo da ita, sai aka komo ana saɓani wace ce uwar gida. Wace ce uwar gida? Kamar Makka da Madina ne, sanda annabi ya hijira ya je Makka, yanzu da Makka da Madina ina ya fi daraja? Yanzu shin ita wannan da aka sake sabon ɗaura aure daga baya ta dawo ita ce amarya? Koko ta dawo a tsohon kujeranta ne? Wannan dai har yanzu ita ce wa amarya, wannan uwar gida. Ku ba su su ansa tambayin da kansu.